Domin tunatar da 'yan uwa musulmi a cikin addinin Allah nasihohin da muke yi a cikin masallatayyanmu na sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda muka matake da nasa'ih ar-ramadaniya, wato nasihohi da ake yi cikin wannan watan mai albarka, watan Ramadan. Babu ko shakka, 'yan uwa musulmi, yanbaghi alaina an natafakkara fi ahwalil akhirah. Yana da kyau mu dinga tuntuni, mu dinga tunani, mu dinga lura ga al'amuran lahira. Li'annana fi dunya wala shakka annana yawman narji'u ila Allah subhanahu wa ta'ala. Babu ko shakka wata rana za mu koma wurin Allah maɗaukin sarki. Me ya kamata ga duk wanda ya san da cewa wannan gidan laisa bidarul qarar, ba gida ne na tabbata ba, gida ne na intiqal, zaka bashi koma wurin Allah maɗaukin sarki. Dare da rana mutane tafiya suke suna barin wannan duniyar. Wata rana abin zai jiyo kaina, wata rana abin zai jiyo kanki, wata rana abin zai jiyo kanku. Haka za a ƙare ga baki ɗaya koma wurin Allah maɗaukin sarki. Mai ya kamata ga mutum ya kasance ko da yaushe yana yawan ɗa'a ga Allah maɗaukin sarki. Mu yi ta ƙoƙarin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi kulli umurina, a cikin dukkan al'amuranmu. Babu ko shakka idan an ka samu mutum ya kasance mai riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ba su sharaf, ɗaukaka cikin rayuwar shi. Haka ma Allah zai taimake shi ya kasance cikin 'yan aljanna a ranar alkiyama. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa muna cikin aljanna. Abin da ya kamata gare mu 'yan uwa musulmi, mu dinga al-isti'dad bil maut, wato tattali da guzuri ga mutuwa. Mutuwa abu ce wadda Allah maɗaukin sarki katabaha ala kulli abdin muslim, ala kulli khalqihi, ya rubuta ta akan dukkanin halittunsa. Bi qaulihi ta'ala fi kitabihi, inda Allah yake cewa a cikin littafin shi, kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai, dukkanin rayuwar da ke da rayuwa a cikinta, dukkanin wata halitta da ke da rayuwa a cikinta, wannan babu ko shakka za ta ɗanɗane ta, za ta cin min, za ta cin miki, za ta cin maka. So amma me ke cikin wannan? Ba mutuwar ke da wahala ba, ɗan uwa musulmi, abin da ke cikin bayan mutuwa. Ibn Battal rahimahullahu ta'ala yana cikin malaman sunna, ya rubuce-rubuce domin taimaka ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma da al-Imam Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala da al-Imam al-Khatib al-Baghdadi da sauran malaman sunna sun yi rubuce-rubuce, magunguna masu hikima akan sha'anin mutuwa. Me ya kamata ita wannan mutuwar? Wannan mutuwar za ta cimma kowa da kowa. Lokaci ne wanda yake Allah ya riga da ya rubuta shi, dole za ta cin maka. Hanya ce ta samun saduwa zuwa ga Allah maɗaukin sarki a ranar alƙiyama. Wannan dole za ta faru. Abin da ke cikinta kuma al'amari ne mai haɗari. Babu ko shakka akwai ɗaci gare ta, sa'an nan akwai wahala, akwai firgici ga al'amuranta. Ya kasance mutum ne ke rayuwa cikin rayuwar ta duniya, amma kwatsam wata rana a ce yau zai batta. Babu ko shakka wannan akwai firgici cikin shi, akwai firgishi cikin wannan al'amarin. So me ya kamata cikin wannan halin? Mutumin da ke cikin irin wannan halin ya mai da hankali wurin bauta wa Allah, domin mun san ba abin da yasa Allah ya halicce mu a cikin wannan duniya sai dan bautar shi. Wannan haka ne. Bi qawlihi ta'ala fi kitabi fi suratul Dhariyat, inda Allah yake cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mini. Kadai wannan shine maqasudin halittar ka kai dan adam. Allah ya ce kadai dan bautar shi. So me ya kamata cikin wannan bautar ya kasance kana yin ta daidai da karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ko har bawa ya dage na bauta wa Allah maɗaukin sarki akan karantar Annabi Muhammad, ya tsira. Hadisi ya zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ingantacce, wanda al-Imam Abu Dawuda da al-Imam Nasa'i, haka ma da al-Imam Ahmad ibn Hanbalin a cikin al-Musnad sun fidda wannan hadisin daga Annabi Muhammad, wa huwa hadithun sahih, hadisi ne ingantacce. Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah fi silsilatul hadith sahiha ya inganta wannan hadisin. Hadisi ne wanda Annabi Muhammad yake cewa a cikin shi, inna Allah la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisan wa sawaba. Allah bai karɓa kowane irin aiki sai aikin ya kasance an yi shi tsantsa, ana fuskantar Allah da shi, sa'an ya kasance daidai da karantar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai an samu wannan. Duk yadda ko aiki ya kasance An yi shi da niyya mai kyau amma ya saba makarantar manzon Allah, wannan aikin ba a buƙata. Domin Annabi Muhammad shi an ka aiko maka, shi ya kamata kai koyi da shi. Har ko idan kai koyi da wani malami ko wani cikin duniya, laisa laka udhrun inda Allah azza wa jalla, baka da wani uzuri wurin Allah madaukin sarki, illa an yu'ajjil laka al'azab, sai face gaggauta maka azaba. Fa nas'alullah subhanahu wa ta'ala salamatu al'afiya, muna roƙon Allah madaukin sarki ya kare mu. Ƴan uwa musulmi, abin da ya kamata mai da hankali kan shi wannan mutuwar. Wannan mutuwar akwai ɗaci gare ta uwa musulmi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bar wannan duniyar kuma ya ɗanɗani ɗacin da ke cikin wannan mutuwar, kamar yadda sahabbansa masu girma, Allah shi ƙara musu da suke ba da bayani. Hadisai sun zo masu yawa kan wannan, inda ya kasance wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ana nan fi hali maradihi, lokacin mutuwar shi, lokacin rashin lafiyar shi. Ana nan rashin lafiya ta tsananta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta yi tsanani ƙwarai, sai da kai da yana dinga shafa ruwa ga fuskar shi, yana wanke fuskar shi saboda mai tsananin wannan rashin lafiyar da yake cikinta. Me ya faru? Ana nan faqada Rasulullah, sai manzon Allah ya bar duniya. Annabi Muhammad bayan ya bar duniya, sahabbai sun ka shiga cikin firgici, cikin matsanancin tsoro, cikin matsanancin firgici, sun wahala ƙwarai. Ya kasance wasu sun kasa tsayi, wasu sun kasa zama. Me ya faru? Faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo yake cewa malakum malakum ya qawm, mutane me ke faruwa ne halan, ya na ganku cikin wannan halin? Sai suke cewa mata Rasulullah, manzon Allah ya bar duniya. Yake cewa manzon Allah ya rasu. Aka ce mashi eh, manzon Allah ya rasu. Sai yake cewa Allahumma khudh basari li alla ara ahadan ba'da rasulillah, ya Allah ka karɓi gani na kamar yadda da ni makahu, saboda ban son in sake ganin kowa bayan manzon Allah. Domin sahabban Annabi Muhammad suna son Annabi Muhammad fiye da son da wani ke mana a cikin duniya. Ula'ika ashabun nabiyyi wa hizbihi walau lahum ma kana fil ardi muslimun. Wannan su ne ƙungiyar manzon Allah, su ne masu taimakon addinin Allah, da ban da su yau a cikin duniya ba wanda yake musulmi. Ya Allah shi kara musu yadda. Wannan su ne sahabban Annabi Muhammad wa'inda Allah ya bisa a cikin littafin shi. Wannan mutumin ko sai zama kahu cikin wannan lokacin. Me faru? Aka je wurin Abubakar As-Siddiq al-Akbar radiyallahu anhu, aka ga mashi cewa mata Rasulullahi, manzon Allah ya rasu. Suke cewa mata habibi Rasulullah, masoyina manzon Allah ya bar duniya. Aka ce mashi eh ya rasu. Fa asra bi khaylihi, sai ko ya gaggawa ya dawo bisa ga dokin shi. Wa dakhala masjid wala yukallim ahad, ya shiga cikin masallaci bai yi magana da kowa ba. Umar ya zaga takobi yana cewa duk wanda ya ce Annabi Muhammad ya mutu, wallahi sai na sare mishi wuya. Ya shiga ciki, ya yi bargon da an kalolabi manzon Allah da shi, faqabbalahu baina ainihi, ya sumbanci Annabi Muhammad, yake cewa tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah, wallahi kamshi kake ya Rasulullah, kamar da kake kamshi kana raye, haka ma da kake mace in nan kamshi kake yi. Fadakal masjid, ya shiga cikin masallaci, ya ce wa Umar ka sauko daga mimbari. Umar ya saukowa, ya ce ka sauko, ki saukowa, ya tsaya sai fara khutbatul Hajj, inna alhamdulillah har zuwa ƙarshe. Sai ke cewa amma ba'd, faman kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda ya kasance yana bauta Muhammad, to Muhammad ya bar duniya. Wa man kana ya'budu Allah, duk wanda ya kasance yana bauta wa Allah, fa inna Allah hayyul la yamut, Allah raye ne kuma baya mutuwa. Sai ke karanta wannan aya yake cewa ma kana wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falam yadur Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Wa ma kana nafsin an tamut illa bi idnillah kitaballahi muajjala. Wannan ayar sai ke ce mashi ya kai Abubakar, wannan ayar cikin littafin Allah take? Yake cewa eh, ciki take. Amma shi yayi tamanin Annabi Muhammad ba zai duniya ba. So ya kai dan uwa musulmi, Annabi Muhammad ya bar duniya, kaifa zaka mutu ta rana, kefa zaki mutu ta rana. Me ya kamata kafin wani lokacin ka gyara ayyukanka? Malamai suke bayani cikin wata waƙa ta Sheikh Zainuddin Al-Abid rahimahullahu ta'ala, yana cikin jikokin Ali bin Abi Talib, Allah shi kara masa yadda. Me yake cewa?
Laysa al-gharib gharib ash-sham wal yamani, innal gharib gharib al-lahd wal kafani, innal gharib lahu haqqun li ghurbatihi ala al-muqimin fil awtan was sakani, latanharanna ghariban hala ghurbatihi, ad-dahr yanhabuhu fi adh-dhulmi wal minani, safari ba'idun wa zadi lam yuballighani, wa quwwati da'ifat wal maut yatlubuni, wa li baqaya dhunubin lastu a'lamuha, Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani. Zunubai sun zo sun maka yawa, me kamata ka tuba zuwa ga Allah? Dama abin da ke sa Allah haranta mutum arziki, ya haranta mutum ilimi, ya haranta mashi jin daɗi tare da iyalin shi, ya sa kowa ya dinga laifin shi kullun cikin damuwa, zunubai ne. Ya kai dan uwa musulmi, tub ila Allah subhanahu wa ta'ala, ka tuba zuwa ga Allah qabla an ya'tika ajaluk, kafin lokacin ka zo maka. Domin shi ajali idan yanzu baya jiran komai. Tuba zuwa ga Allah yanzu ake yi kafin zuwan mutuwa. Amma idan ta zufa, wallahi alazim, la yaqbalu Allahu tawbata abdin idza ja'ahu ajaluhu. Idan lokacin mutum yanzu, Allah bai karɓa tuban shi. Kana lokaci mai yawa, kada kai amfani lokacin ka wurin aikin banza, kada ki amfani da lokacin ka wurin aikin banza. Wannan mutuwan mai cin maka ce, fa innal mauta laqika, lalle za ta cin maka, za ta riske ka. Ka kawai da kai ga wannan duniya, a'rid an hadhihi dunya, ka kawai da kai gare ta. Ali bin Abi Talib, Allah shi kara masa yadda, yana daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata rana yake ganin cewa lalle fa wannan duniyar mutuniyar banza ce, wannan duniyar ba ta da amfani, mayaudariya ce, tarko ne na halaka. Sai yake cewa, yake duniya, ki je ki ruɗo na, ba ni za ki ruɗa ba, na sake ki saki uku, ba ni ba ki ba ki ba ni, in ji Ali bin Abi Talib, sahabin Annabi Muhammad. Haka zaka samu irin wannan ga sauran malamai. Me ya kamata gare mu? Mu mai da hankali kan wannan rayuwar ta duniya, mu mai da hankali don bauta ma Allah, domin haka Allah ya umarci Annabi Muhammad a cikin littafinsa. Akwai hadisi da daga Annabi Muhammad ingantacce. Wata rana Abubakar As-Siddiq al-Akbar radiyallahu anhu ya ga Annabi Muhammad, sai ke ce mashi, ya Rasulullahi, qad shibta, ya manzon Allah, kayi furfura, kayi furfura ya ma'aikin Allah. Sai yake cewa, shayyabatni Hudu wa akhwatuha, suratu Hudu da ƴan uwanta sun kasa ne furfura. Gashi lokacin furfura bai zo mishi ba, limashtamalat alaihi, saboda abin da ta kumsa na hukunce hukuncen shari'ar musulunci na bautar Allah madaukin sarki. Wannan shi yasa ne furfura ya kai Abubakar. Suratu Hud, ba abin da ya sa Annabi Muhammad ya yi furfura, damuwa saboda abin da ke cikin wa'annan surorin da ‘yan uwansu sun ka ba Annabi Muhammad tsoro. Suratu Hud da Suratul Rahman, Suratul Waqi'a, haka ma da Suratul Infitar, Suratul Kuwirat da Naba'i, haka ma da sauransu. Ka karanta wa'annan surorin, dan uwa musulmi, ka aje hankali ka tafakkuri cikin ayansu, ka samu tadabbur. Ba karanta Alqur'ani ba, yan uwa musulmi, ka dinga fahimta abin da kake karanta, yafi daɗi haka. Cikin abin da Allah mu ci Annabi Muhammad cikin suratul, me yake ce mashi? Fastaqim kama umirt wa man taba ma'aka fala tadghaw innahu bima ta'maluna basir. Ka tsayu kamar yadda aka umurce ka, ya kai manzon Allah, ka tsayu kamar yadda aka umurce ka. Al-istiqama ibadallah, tsayuwa kan umarnin Allah, kada ka ƙara, kada ka rage cikin addinin Allah, domin Allah ya riga da cika addinin, bai buƙatar ƙari. Kamar yadda al-Imam Shatibi rahimahullah a cikin al-I'tisam yake bayani, anna ad-din la yuridu la yahtaj ila nuqsan wala ziyada, bai buƙatar ƙari ko kuma rage, li'anna Allah qad kamalahu, domin Allah ya cika shi منذ ahadin nabi, tun lokacin Annabi Muhammad. Abu Shamat al-Maqdisi rahimahullah yana cikin malaman sunna, haka suke bayanin su al-Imam Malik da sauransu. So ka tsaye kam yadda an ka umarce ka, ka bauta wa Allah kan karanta surar manzon Allah, kai daga cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So a samu wannan cikin raka, dan uwa musulmi, ka dinga tadabburi kan al'amuran su. Annabi Muhammad ya ce, aksaru min dhikri hadimil ladhati, ku dinga yawaita tunanin mai kaci zumunta, ya'ani al-maut, mutuwa. Ana kwatsam lafiya kalau cikin jin daɗi, firis ta zuwa ɗaukewa ne. Ina wani, wani ya bar duniya, Allah ji kanshi mashi dama. Ina wance ta bar duniya, Allah ji kanshi mashi rama. Ita wannan fata ta ƙare fa, kai da ke cikin duniya ta ka bata ƙare ba. Idan da lokacin ka za a ce mai lokacin ka riga da ƙare, ya kai dan uwa musulmi. Sa'annan ka san da cafar da an mutu fa mi hisabi ne kaɗai, babu aiki. Kamar yadda Ali bin Abi Talib, Allah shi kara masa da yake cewa, ku dinga aiki cikin duniya, fa innal yawma amalun wala hisab. Yau aiki ne kadai, ba mai maka hisabi. Ka dinga ta aiki na alkhairi, kai ta yi da da rana, bi tilawatil Qur'an was sadaqa wat tasbih wa salatun ala nabi. Ka dinga tasbihi, sadaka da salati ga manzon Allah, ka dinga ta yi a kodayaushe. Wala taghtar bid dunya, kada ka rudu wannan duniya, li'annaha faniya, Zalila, domin ita wannan duniyar mai karewa ce, sa'an nan kaskantata ce. Duk wanda ya azata nasba ainihi, wallahi sai yayi nadama a wata rana. Babu ko shakka duk wanda ya mai da hankalin shi cikin duniya, wallahi al'azim, yawman wani ne sai yayi nadama. Zai kai lokacin da ce da hannayensa guda biyu dinga da ya sani. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasul sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadula. Yace ya kai cuna, da na sani na bi sunnar Annabi Muhammad, a shekara tun da ake muna da amfani da na dinga mishi. Za ta dinga faɗin wannan, zai dinga faɗin wannan, saboda abun da ya same shi a cikin rashi ta lahira. Ya san babu wata mafita sai ga bauta Allah. So nan yayi sakakanci cikin duniya, bai bauta wa Allah ba, domin cikin duniya ake bauta Allah, da an mutu ba wata bauta Allah sai dai hisabi, immal janna wa imman nar, wuta ko aljanna. Dan uwa musulmi, wannan kaɗai karin kanka ne za ku ƙoƙarin gyara hanyar ka ta shiga aljanna ko kuma shiga cikin wuta. Muna roƙon Allah ya sa muna cikin aljanna, ya kare mu daga wuta. So a samu wannan ga rayuwarka, kullum kana ta tunani kan mutuwa, domin Annabi Muhammad ya ce ku dinga yawaita tunanin mai katse zumunta. Duk wanda bai samu mutuwa cikin rashi yana cikin haɗari, yan uwa musulmi. ولذلك ينبغي علينا أن نتذاكر الموت وأن نتفكر فيه. Mu dinga tunanin mutuwa, mu dinga kawo ta cikin idanunmu a kodayaushe. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingantacce wanda ke cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, yana cikin Al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, yana cikin Sahih Jami'i da tafai masu yawa, inda Annabi Muhammad yake ce ma Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, kun fi duniya ka annaka garibun, ka kasance a cikin duniya kamar baƙo kake, ka kasance cikin duniya kamar baƙo ne wanda ya zo a wuri zai daga, aw abiru sabil, ko kuma wanda gitto ga hanya, ko wanda gito ga hanya. Wata rana ce mashi wa'idda nafsaka fi ahli mauta, ka lissafa kanka cikin mai matattu, domin wata rana dole su ta cin maka. Wallahi alazim, wata rana kana so ko baka so, ka shirya ko baka shirya ba, kana lafiya ko baka lafiya, kana da hali ko baka da hali, kana aikin alkhairi ko baka yi, mutuwa za ta cin maka, za ta ɗauke ka cikin wannan halin da kake cikin shi. Sai shi Abdullahi bin Umar yake cewa idza asbahta, idan ka waye gari, fala tantazir masa, kada ka jira marici. Mutum nawa ne yau idan waye gari yake tamanin cewa bai kai marici? Kaɗan ne yake wannan tunanin. Yake cewa kuma wa idza amsaita, idan kan maraita Allah sa ka gama da ce, fala tantazir sabaha, kada ka jira safiya, domin za ta iya cin maka, mutuwa za ta cin maka. Dan uwa musulmi, ya ake nufi cikin wannan? Ka dinga bauta wa Allah madaukin sarki, ka dinga ƙarmi bauta wa Allah. Idan kana ƙoƙarin bauta Allah, za ta ci maka cikin bauta Allah. Hakan samu suka mutu cikin sallah, wani yana karatun Qur'ani ya mutu, wani yana ƙoƙarin wa'azi, wani yana ƙoƙarin taimaka ma sunnar Manzon Allah ya mutu. Duk wa'annan hasnul khatima, wato cikawa ce mai kyau. Ya Allah ka samu cika da imani, a samu irin wannan. Wasu kuma akan cin mishi yana cikin halin banza, yana cikin hali da wanda ba shi na kirki ba. Akan samu wani yana zina ya mutu, subhanallah. Akan samu wani yana luwaɗi kuma ya faɗi ya mutu. Akwai wani bidiyo da ke yawo on internet, ya faru kusan 19 something ya faru wannan bidiyon, inda an ka samu samari ne da 'yan mata ke cikin club, ana raye-raye, ana waƙa, ana iskanci ciki kadai, sai ƙasa ta yanke sun ka faɗa cikinta. Su kan gami wannan halin nasu cikin wannan abun ya ci musu. Kaifa ka san lokacin mutuwa ne baka sani ba. Annabi Muhammad huwa min ahlil janna, yana cikin aljanna, wa ashabuhu aidan min ahlil janna, sahabban suna cikin aljanna. Wa anta min ahlil janna? Kai kana cikin aljanna ne? La, ba wanda ya gaya maka. Kina ciki, ina ciki, duk ba wanda ya sani. Ashe dai ya kamata mu kasance cikin halin tsoro har idan mutum ya san bai sani ba cikin aljanna ko kuma cikin wuta. Ya Allah ka samu na cikin aljanna, ka gafarta mana kurakuranmu, ka sa albarka cikin abin da mun ka tunatar suwa. Ya Allah, muna roƙonka cikin wa'annan da ranka ba mu ikon dacewa da Lailatul Qadri, ka amsa mana dukkanin buƙatocin mu, ka samu yi cika ta kirki, ka tasar da mu tare da Annabi Muhammad da sahabban shi. Muna roƙon Allah ka mana aminci da zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.